Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Filin da muke karanto muku littafin nan Mazan Jiya na huɗu, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. To idan dai ba ku manta ba, shirin da ya gabata mun tsaya a daidai inda Sarki Dijalo yake gaya Sarki Maharas cewa na ji duk abin da kace kuma na aminta da shi, amma ni ma kuma bisa sharaɗi guda biyu. Kun ji sharaɗi na farko, muna kan sharaɗi na biyu lokaci halinsa. Sharaɗin na biyu kuwa shine babu wanda zai zaɓi abokin gwaminsa da kansa, sai dai a yi ƙuri'a a rubuta sunayen jaruman shida a jikin duwatsu a gwamutsa su a zubar a ƙasa, kowa ya ɗauki dutse guda. Duk sunan jarumin da ke jikin dutsen da ya ɗauka shine abokin gwaminsa. Nan muka tsaya wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Yayin da Sarki Dijali ya zo na a zancensa, sai Sarki Maharaz ya shiru yana tunani da nazari. A wannan lokaci gaba ɗayan jama'ar da ke sansanin yaƙin hankalinsu ya tashi ainihin, saboda sun san cewa idan har aka bi wannan tsari wanda Sarki Dijali ya zo da shi, dole ne a yi asarar manyan ababen dogaro na kowane ɓangare. Bayan Sarki Maharaz ya gama nazari da tunani, sai ya dubi Sarki Dijali ya ce, ina buƙatar ne shawara da mutane na. Sarki Dijali ya murmushi ya ce, na baka har tsawon rabin sa'a, ka je kai shawara bisa abin da zai fushe ku kai da jama'a ka. Ko da gama faɗin haka, sai Sarki Dijali ya juya da baya koma cikin ayarin rundunarsa, ya ja Sadauki Ratini da Matini gefe ɗaya domin su ma su shawara. Sarki Maharaz ya durfafi inda Sihibir ke tsaye, jikinsa a sanye, fuskarsa cike da alamun tsananin damuwa. Da isarsa gare su, sai suka keɓe suka zauna a gefe ɗaya suka shiga tattaunawa. Sarki Maharaz ya dubi Hibiru, sannan ya dubi Imnal ya ce, me kuke gani dangane da shawarar da na zo da ita bisa rage yawan asarar miliyoyin rayukan da za a yi nan gaba? Hibiru da Imnal suka dubi junansu suka sunkuyar da kansu ƙasa. Sai ga mataimakin Hibiru ya taho gare su, Barde Kursham. Kursham ya zauna dab da Sarki Maharaz ya rusuna cikin girmama ya ce, ya shugabana, ka zo da shawara mai kyau, amma kuma ita ce mafi haɗari idan kai la'akari da sharɗan da Sarki Dijjal ya kafa. Ka sani cewa kai kanka baka da wani abin dogaro wanda ya fi ƙarfin sihirin tsafi, kuma gashi an ce ba za a yi amfani da tsafin ba, sai dai mutum ya amfani da tsagwaron ƙarfin dantsansa. Lallai ku in dai hakan za a yi, to babu kai a cikin wannan fafatawa da za a yi ta mutum uku uku. Wanda dan haka sai Sarki Maharaz ya daka Barde Kursham tsawa ya ce, wani wace irin maganar banza kake haka? Ya za a ina matsayin jagoran wannan yaƙi amma ka ce ba zan yaƙi ba? Ka sani cewa yadda nake kishin jama'ata da ƙasata, ba na kishin tawa rayuwar. Don haka lalle da ni a cikin mutane ukun da za su yi wannan fafatawa. Kafin Sarki Maharaz ya gama rufe bakinsa, tuni sarkin yaƙi Hibiru ya tara numfashinsa a fusace, cikin ɗaga murya ya ce, dakata kai abokina, kai sani cewa wani lokaci ran mutum ɗaya ya fi na mutane dubbunne muhimmanci. Shin baka tunanin cewa idan aka kashe ka a farkon wannan yaƙi, jama'a mu za su samu karayar zuci su kasa aiwatar da komai a wannan yaƙin? Shin baka tunanin cewa kai bango ne babba a filin wannan yaƙi, wanda idan ya faɗi ba mu da kwanciyar hankali a can gida da nan waje, kuma makiya za su samu ƙarfin gwiwar da za su daɗa zage dantse a kanmu don ganin sun gaggauta shafe mu? Abin da nake so da kai shine ka amince mana mu ukun nan ne, Hibiru da Imnal, mu wakilce ka a wannan gumurzu da za a yi. Ko da jin haka sai Sarkin Maharaz ya yunkura a fusace ce, ba zan taɓa yadda a hakan ba. Ai mutuwa ta ce ma za ta daɗa ƙara muku fushi da ƙwarin gwiwa a wannan filin daga. Ku ci gaba da ragargaza abokan gaba har ku ƙarar da su. Da jin haka sai sarkin yaƙi Hibiru ya matso gaban Sarki Maharaz, ya kusance shi ainin yadda har suna iya jin numfashin juna, ya ce, ya kai abokina, kai sani cewa tsawon shekaru ina bauta a ƙarƙashinka kuma ne maka biyayya, ban taɓa ƙin bin umarninka ba. Amma a yanzu ba zan bi umarnin naka ba, kuma zan yi maka dole akan ka haƙura da shiga wannan yaƙi. Idan kuma ka ƙi, to zan kashe kaina. Ko daga faɗa hakan sai hawaye ya zubo wa Hibiru, al'amarin da ya kare zuciyar Sarki Maharaz kenan. Nan da nan shi ma idanunsa suka ciko da ƙwallaye, rungume Hibiru yana mai cewa, hakika yau ka nuna min cewa ba ni da wani masoyi da ya fi ka a doron ƙasa. Don haka na janye na nufin ku tafi ko ukun ku wakilce ni a wannan yaƙi. Zan ci gaba da hangen ku daga nan inda nake. Ubangiji da rubu zai ba ku nasara. Ko daga faɗin hakan sai Sarki Maharaz ya janye jikinsa daga cikin na Hibiru. Shi kuma Hibiru sai ya dubi Imnal da Barde Kursham.
Ya musu inkiyar su tashi su bi shi zuwa can filin daga. Nan take ko suka bi shi da sauri suka nufi cin tsakiyar filin suka tsaya. A sannan ne Sarki Dijalo, Matina da Ratijo su ma suka tunkaro su. Sai da ya rage saura bai fi tako 10 ba tsakaninsu, sannan suka tsaya aka yi mugun kallon kallo na 'yan daƙiƙo. Nan take Sarki Dijalo ya sa aka kawo tsakoyi guda shida masu ɗan faɗi, aka rubuta sunan kowannensu a jikin tsakuwa guda. Sannan aka zuba tsakoyin duka shidan a cikin wani kurtu aka karkaɗa suka hautsi ne a ciki, sannan aka ajiye a ƙasa. Sarki Dijalo ya bushe da dariyar mugunta kuma ya turɓune fuska ya ce, kowannen mu ɗaya bayan ɗaya zai zura hannunsa ya ɗauko tsakuwa guda a cikin kurtun nan. Duk tsakuwar da mutum ya ɗauko, to sunan wanda ke jikin tsakuwar shine abokin gwaminsa. Su waye za su fara zaɓa tsakuwar, mu ne ko ku ne? Sarki Dijali ya tambaya na mai kallon fuskar Minal. Minal ya ɗan guntun murmushi mai nuna dakewar zuciya da jarumta ya ce, ku ne za ku fara zaɓa sannan mu. Sarki Dijali ya bushe da dariya ya ce, ai komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Yaro, yau za ka san cewa Dijjalu murucin kan dutse ne, bai fito ba sai da ya shirya. Kuma za ku san cewa kun taɓo tsuliyar dodo. A yau ne zan ƙara da dukkanin wannan runduna tako, sannan na shiga cikin ƙarƙashin kogin Bahar Sufiya na ɗauko takobin Saiful Jara. Daga nan na je na ɗauko mashin Galilil Haras da hular Lamsara. Wato na haɗa makaman da zan gagari duniya gaba ɗayanta, na zama sarkin ko ina da ina kenan. Ka sani cewa birnin ku shine na farkon wanda zan je na mallake shi. Waccan yarinya kuwa, Gimbiya Malaifa, wacce kake tsananin so, zan maishe ta baiwa na wulaƙanta ta tamkar akuya. Kafin Sarki Dijalo ya gama wannan furuci, tuni zuciyar Imnal ta kufulo, jikinsa ya kama tsuma. Don haka sai daka masa tsawaci, ƙaryarka ta sha ƙarya kai wannan sarki. Kai sani cewa ni ne mai yanka maka dukkan wannan buri naka, kuma ba ni da wani buri wanda ya fiye zamana cewa kai ne abokin gwamina a yanzu idan kowa ya ɗauki tsakuwarsa domin ne maka kisan gilla. Ko da jin wannan batu sai Sarki Dajjal ya ta karkare ya bushe da dariyar mugunta, sannan ya ce, ai ni da kai karta san kar ne, tunda mun haɗa jiki kaji. Ni babban bakin ciki na shine rashin ganin Sarki Maharas a cikin ko ukun nan. Ko da yake na san bai sai ya shiga wannan gumurzu ba, tunda shi da takarsa ta ƙarfin sihiri ce kawai. Na so ya zama abokin gwame na ne masa mugun kisa a gaban yarsa da sarkinsa domin na kunsa muku gagarumin bakin ciki. Ko da jin wannan batu sai Hebru da Nal suka fusata ainihin, suka ji kamar su zare takubban su su afka Dijjalu, amma sai suka daure suka tsaya suna kallon sa kawai cikin harara, jikinsu na tsuma. Nan take Sarki Dijjalu ya dubi Martino wanda ke tsaye a hannun hagun sai ce, maza ka sa hannunka a cikin wannan kurtu ka zaɓo abokin yaƙinka. Cikin hanzari Martino ya cika umarni. Haka yana ɗauko tsakuwar sai aka duba aka ga sunan sarkin yaƙi Barde Kursham. Martino da Kursham suka zuba juna idanu suna yi wa kansu kallon reni, saboda kowannen su gani yake zai iya gama da ɗayan a cikin ƙanƙanin lokaci. Abinda suka manta shine sai an gwada fa akan san na ƙwarai. Sarki Dijjal ya dubi su Imnal ya murmushin mugunta ya ce, yanzu kuma ku ne za ku zaɓa ko mu? Da jin haka sai Imnal ya yunkura domin ya sanya hannunsa a cikin wannan kurtu, amma sai Hebru ya saurayi ya sha gabansa ya ce, dakata kai ɗana, aini ne ya kamata na zaɓa yanzu, kuma da izinin Ubangiji Garbuza Sarki Dijjal zan zaɓo a matsayin abokin gwamina. Cikin alamun firgici da tsananin tsoro Imnal ya dubi Hebru ya ce, haba ya kai abbana, ina kai ina tare Sarki Dijjalu, alhalin ka san cewa fi ka jarumtaka nesa ba kusa ba. Ni kaina da nake da ƙuruci a jikina na tsorata da shi, balle kai da yanzu girma ya fara riskarka. Yayin da ya zo na zancensa sai Hebru ya numfasa ya ce, ya kai ɗana, ai ni buri na kenan na kara da shi domin ya kashe ni ba tare da na ga yadda zai kashe ka ba, domin mutuwar tawa ta fi min sauƙi daga nan taka. Ko da sarkin yaƙi Hebru ya zo na zancensa sai Imnal ya ji ya kamu da tsananin ƙaunarsa gami da matuƙar tausayinsa, na haka bai san sa'ad da hawaye su fito masa ba. Hebru ya saurayi ya kau da fuskarsa ga barin kallon Imnal dan kada shi ma ya zubar da hawayen. Kawai sai je inda wannan kuttu mai tsakoyi yake zura hannunsa a ciki ya ɗauko tsakuwa guda. Ko da ya fito tsakuwar aka duba sai aka ga sunan Sarki Dujjal ne.
Na fa sarki Dijali ya kamu da tsananin farin ciki, ya kururuwan murna. Shi ko Imnal sai ya kamu da tsananin baƙin ciki, ya ci gaba da zubar da hawaye, saboda ya san cewa lokacin rabuwarsa da mahaifinsa ta zo. Bayan sarki Dijali ya gama kururuwan murna game da dariyar farin ciki, sai dubi Ratijo, sannan ya dubi Imnal ya ce, ku kaɗai ne kuka rage ba ku ɗauki tsakoyinku ba, don haka ai gaba ɗaya babu sauran abokan gwami, ba sai kun sa hannu a cikin wannan kuttu ba, saboda ku ne na ƙarshe. Yanzu sai mu bi ƙa'ida wannan fafata domin a fara. Gama faɗin hakan ke da wuya sai sarki Dajjalin Matini da Ratijo suka haɗa baki suka yi rantsuwa da girman gunkin da suke bauta cewar ba za su yi amfani da ƙarfin tsafi ba ko yaudara a cikin wannan gumurzu wanda za a yi face tsagwaron ƙarfin dantsansu da ƙwarewarsu ta yaƙi. Ko da gama faɗin hakan sai su masu Imnala suka haɗa baki suka yi irin rantsuwar da su Dajjali suka yi, amma da suna abin bautarsu gunki Darbuza. Suna kammalawa ne Martina da Barde Kursham suka zare takubbansu suka buɗa suna masu kallon juna cikin nazari. Sannan kuma sai suka fara zagaye juna, kowannen suna tunanin hanyar da zai bi ya gama da ɗan uwansa cikin ƙanƙanin lokaci. Lokaci guda gaba ɗayansu suka yi kururuwa, suka ruga kan juna, suka kacame da azababban yaƙi, suna masu kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da jarumtaka. Kowannen suna ƙoƙarin yi wa ɗayan farar ɗaya. Bisa mamaki sai aka ga duk suna amfani da salon faɗa iri ɗaya, kuma sai gashi sun kasa cutar da juna. Haka dai suka ci gaba da fafatawa har zuwa tsawon daƙiƙa 380, amma babu wanda ya samu nasarar koda ƙwarzana jikin ɗan uwansa. Hatta kaifin takubbansu sai da ya fara dusashewa saboda yawan goguwa da juna. Da kansa suka ja da ba suka yi curko-curko suna haki kamar zakaru saboda gajiya game da mamakin yadda aka yi salon faɗan nasu ya zo iri ɗaya. A ɓangaren sauran dakarun yaƙi kuwa, kowane ɓangare sun zuba idanu suna kallo cikin fargaba game da zaƙon son ganin nasu ne samu nasara. Bayan Matina da Barde Kursham sun samu hutu na tsawon 'yan daƙiƙu, sai kowannensu ya da takobin hannunsa. Matina ya zare waɗansu gajerun adduna guda biyu da ke kwiɓin cinyoyinsa a cikin kube. Shi kuma Barde Kursham sai ya zare wata sharɓeɓɓiyar wuƙa wacce tsawonta bai wuce kamu biyu ba, amma tana da faɗi game da tsananin kaifi. Sannan ya juya ya dubi jama'ar rundunarsa da ke baya yana mai ɗaga hannu. Nan take wani badakare ya rugo ya kama masa garkuwa ya riƙe ta da hannun hagu. Yana karɓar garkuwar sai ya fuskanci Matino. Suka rugo da gudu zuwa kan juna. Yayin da ya rage saura bai fi tako huɗu ba sai kowannen sai daka tsalle sama suka kai wa juna mugun hari. Cikin sa'a Matino ya dankara Barde Kursham sara akan kafaɗa. Shi kuma Kursham ya soke shi da wannan wuƙa a tsakiyar ƙirjinsa har sai da wuƙar ta bullo ta gadon bayansa. Da su biyan suka tsandara uban ihu a lokacin da jijiyar kafaɗar Barde Kursham ta tsinke, jini ya kama tsartuwa a sama. Shi kuma Matino jini ne ya kama bulbulwa ta cikin ramin da wuƙar ta ya ƙirjinsa, wanda inda za a tara 'yar kwatanniya sai ta cika fal da jinin. Nan take duk su biyan suka kama mata gugu a tsaye har sai da suka sulale ƙasa suka kama shure-shure. Idan suka yunƙura kamar za su iya miƙewa sai kaga sun sake bajewa. A haka dai duk su biyun suka zama gawa. Ko daga nan wannan al'amari sai kowane ɓangare suka kama da tsananin baƙin ciki sakamakon ragas da aka yi. Har sarkin yaƙi Hebru ya yunƙura zai tari sarki Dijalo, sai shi sarki Dijalo ya noƙe ce, ai ni da kai manyan giwaye ne, mu bari mu ga yadda faɗan ƙananan giwaye zai kasance, sannan mu nama a ƙarshe. Ba tare da gardama komai ba Hebru ya ja da baya dubi Imnal. Kawai sai Imnal ya tunkari abokin gwamin Ratijo ba tare da ya zare takobinsa ba. Ko da Ratijo ya ga Imnal ya dirfafo shi babu makami, sai cika da tsananin farin ciki saboda tunanin cewa ya samu babbar damar da zai masa kwab ɗaya. Cikin hanzari Ratijo ya zare takobinsa ya farfala da azababban gudu zuwa kan Inal, yana kwarara ihu mai tsananin firgitarwa wanda ka iya tarwatsa gungun dakaru a filin fama. Ko gezo Imnal bai yi ba, ya ci gaba da tunkararsa ba tare da ya zare takobinsa ba daga cikin kubanta.
Aiko suna haɗuwa sai Ratijo ya kawo Imnal wani irin mugun wawan sara a wuya da dukkan ƙarfinsa. Cikin baƙin zafin nama Imnal ya sunkuya domin ya kauce saran, amma duk da haka sai da kaifin takobin Ratijo ya shaftare saman kunnen Imnal ya yanke rabin gashin kansa. Sai ga jini na ɗiga daga kunnen Imnal. Ko da Imnal ya shafa kunnensa ya ji jini kuma ya ga rabin gashin kansa a ƙasa, sai ya fusata ainihin. Zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Shi kuwa Ratijo sai kama yin dariya keta da murna, yana ganin cewa idan aka sake gamuwa farar ɗaya zai gama da Imnal. Ba tare da Imnal ya zare takobin tasa ba, sai ya sake durfafar Ratijo, al'amarin da ya mutuƙa dugun zuma hankalinsa sarki Maharas kenan. Har Hibir ya fara ƙwala Imnal kira yana yi masa tsawa akan ya zare takobinsa kafin su haɗu da Ratijo. Imnal ko ya kamar bai ji umarnin Hibir ba, ya ci gaba da tunkarar Ratijo hakan. Ita kwa Gimbiya Malaifa wacce ke tsaya can gefe ɗaya tana kallon abin da ke faruwa, tuni ta fara kuka tun sa'a da ta ga an gutsire rabin gashin kan Imnal kuma an yi masa rauni a kunne. Sarki Dajjal kwa dariya yake ta kyalkyalawa yana yi wa Ratijo kirari game da ƙara masa ƙwarin gwiwa. Dama sadauki Ratijo ya humace ni ƙarfin dantse da zafin nama. Shi kansa sarki Dajjalu idan suna 'yar gwajin jarumtaka shi da Ratijo sai ya da gaske yake samun nasara kansa. Don haka a yanzu yana kyautata zaton cewa Ratijo zai iya hallaka Imnal, duk da cewa ya yi yaƙi da Imnal ya ga irin tsananin tasu jarumtakar. Ko da Ratijo da Imnal suka sake haɗuwa a karo na biyu, sai Ratijo ya ka Imnal muguwar suka a ciki. Kawai sai Imnal ya tare tsinin takobin da tafin hannayensa biyu. Na fara Ratijo ya fara danno takobin da dukkan ƙarfinsa domin ya huda cikin Imnal. Shi ko Imnal ya dage iya ƙarfinsa ya hana takobin ta cike shi. Ohoho, mai ƙarfi sai Allah ya isa. Nan fa tsagwaron ƙarfin dantse ya fara amfani, sai gashi duk su biyun kwanjin jikinsa ya kumbura, jijiyoyinsu suka tashi suka yi burɗin-burɗin. A lokaci guda duk su biyun sai ga gumi na karyo musu. Shi da Ratijo ya kasa danna tsinin takobin ta shige zuwa cikin Imnal. Shi ko Imnal ya kasa kawatar da takobin daga saitin cikinsa. Tsawon kimanin daƙiƙu 160 suna tsaye ƙiƙama haka. Kowanne yana jin jiki har kaifin takobin ta Ratijo ta fara yankar tafin hannun Imnal, jini ya fara ɗiga. Kwatsam sai Imnal ya kwarara uban ihu ya ɗaga takobin da shi kansa Ratijin sama ya wurgi da su. Tamkar an cilla hoge sama, haka Ratijo da takobin suka luluka sama suka watse a saman. Kafin Ratijo ya faɗo ƙasa, Imnal ya daka tsalle sama ya tare shi. Kawai sai kama kansa da hannu biyu ya murɗe masa wuya. Sai gashi Imnal ya duro ƙasa bisa kan turbarin kuma da gawar Ratijo. Nan take jifa da gawar kamar tsumma. Ya miƙe yana mai karkaɗe ƙurar jikinsa. Ai kwasa sarki Maharas wasan sa da suka kaure da shewa farin ciki ba. Suka kama yawa Imnal kirari gami da jinjina bisa wannan gagarumar jarumtaka da shi ko sarki Dijjali da jama'arsa kamewa suka kamar gumaka saboda mamaki da baƙin ciki. Nan take hawayen takaici zubo sarki Dijjalu, saboda ya san cewa ya yi asarar babban mayakinsa wanda ba shi da kamarsa. Bayan sarki Dijjali ya gama alhinin mutuwar Ratijo zuwa tsawon 'yan daƙiƙu, sai tako ƙafafunsa ya zo tsakiyar filin dagar ya tsaya, sannan ya zare waɗansu manyan takuba guda biyu da ke soke a gadon bayansa ya fuskanci sarkin yaƙi Hibiru. A daidai wannan lokaci ne hankalin Imnal da na sarki Maharaz ya dugunzuma ainin. Suka ji kamar su riƙe Hibiru su hana shi tare sarki Dijjalu. Kawai sai suka ga shi ma Hibiru ya zare nasa takubban guda biyu, ya yunƙura zai tunkari sarki Dijjalu. A guje Imnal ya sha gaban Hibiru ya dube shi cikin tsananin damuwa ce, ya kai abba na, ka bani dama na karɓe ka a wannan gumurzu, ni na fafata da sarki Dijjalu. Ko da jin wannan batu sai Hibiru ya murmushi ya ce, ya kai ɗana, kai sani cewa ai bakin alƙalami ya riga ya bushe, tunda har muka yi rantsuwa da girman ubangijinmu Darbuza, babu gudu kuma babu ja da baya. Kamar yadda na zuba ido kai naka gumurzun har ka samu nasara, haka kai ma za ka zuba ido ka kalli nawa.
Duk irin halin da zan shiga idan ka kai min ɗauki ban yafe maka ba. Yau ne ranar da zan san iyakar jarumtakata, kuma ka sani cewa ko kashe na akai zan mutu ne a cikin alfaharin kare ƙasata game da martabar sarauta abokina aminina. Alfarma ɗaya da nake nema a wajenka ita ce duya don rintsi, kar ka bari Gimbiya Malaifa ta rasa rayuwarta, kuma in dai ka yi tsawon rai ka aure ta ku koma birninmu ku ƙarasa rayuwarku ta duniya. Ko da gama faɗin hakan sai Hebru ya juya ya kalli abokinsa Sarki Maharaz. Wani irin kallo ya masa mai kama da na ban kwana cikin murmushi mai dugun zuma hankali. Nan take Sarki Maharaz ya ji hawaye ya zubo masa, kuma ya ji kamar ya ruga da gudu ya riƙe Hebru ya hana shi karo da Sarki Dijjalu. Nan take Hebru ya darfafi Sarki Dijjalu, shi ma Sarki Dijjalu sai tunkaro shi. Kowannen su ya taho a fusace cikin mugun nufi, amma a hankali suke tahowa cikin nutsuwa ba tare da sauri ba. Sai da ya rage saura bai fi taku 10 tsakaninsu ba, sannan suka ruga da gudu zuwa kan juna suka ruguntsime da azababban yaƙi. Ohoho, maza maganin maza. Hakika idan jarumtaka ta haɗu da sadaukantaka game da naci da tsantsar juriya, dole ne gumurzun ya daɗin kallo kuma ya zama abin tsoro. Ana fara wannan bakin artaba tsakanin Sarki Dijjali da Hebru, sai labari ya zama sabo. Gaba ɗayan mutanen da ke filin yaƙin babu wanda hankalinsa bai dugunzuma ba fiye da koyaushe, saboda gane da jaruman biyu suke kai wa junansu mugayen hare-hare na musamman wanda babu mai iya yin irinsa face tsohon hannu a ɓangaren yaƙi. Duk da cewa Sarki Dijjali ya fi Hebru tsantsar ƙarfin dantse, amma sai gashi Hebru na iya kare har-harensa, har ma yana mai da martani. Shi kansa Sarki Dijjali ya matuƙar mamakin yadda hakan ta kasance, domin ya yi zaton cewa suna fara gumurzun zai iya ƙuntata shi da ƙarfin dantsansa cikin ƙanƙanin lokaci, amma sai gashi labari ya sha bamban. Nan fa suka tashi hankalin ƙasa, ƙura ta tarnike filin yaƙin, didibniyar ƙafafuwansu da ƙara haɗuwar makamansu suka cika dodon kunne. Kai ka ce mutum 1000 ne suka gwamutse suke yaƙin. Sai da suka shafe sa'a 3 cir suna wannan ɗauki ba daɗi, tamkar jikinsu ba na ƙashi da tsoka ba ne face na ƙarfe zalla. Sannan suka gaji, bisa dole kowannen sai ja da ba, suka yi cirko-cirko kamar zakaru suna haki game da kallon juna, kuma kowannensu ya jike sharkaf da zufa kamar daga cikin kogi aka tsamo su. Abin da ya ɗaure kowannen su kai kuma ya ba su haushi shine gane yadda suka daɗe suna wannan gumurzu, amma ɗayansu bai samu nasarar ko da ƙwarzana jikin ɗayan ba. Su kansu taron rundunonin biyu da ke kallon wannan gumurzu ji suka yi kamar dacen ruwan masifa ake zubowa daga sama, amma da jaruman suka daina yaƙin sai suka ji an ɗauke ruwan masifar. Sai da Sarki Dijali da Hebru suka shafe tsawon daƙiƙa 540 suna haki da hararar junansu, kuma kowannensu na tunanin irin salon da ya kamata ya sauya domin ya samu nasara. Kamar haɗin baki sai aka ga su biyun sun taso da gudu a lokaci guda, sun durfafi juna. Gudu ne na bala'i tamkar za su tashi sama, kuma kowannensu da dukkan ƙarfinsa ya taho cikin mugun nufi. Maimakon su daka tsalle sama su yi mugun gamo a ƙasan, kowannensu ya kai wa ɗan uwansa mummunan hari. Sai gashi kowannensu ya wuce ɗan uwansa, amma sai duk suka sulale ƙasa bisa gwiwoyinsu suka kame kamar gumaka. Abin da ya razana kowa kenan a wajen. Gashi dai dukkaninsu sun rankwafar da kawunan su ƙas, amma ba sa motsi tamkar babu mai rai a cikinsu. Daga can sai aka ga jini na malalowa ƙasa daga jikin hannun daman Sarkin Dijjalu, kuma yana riƙe da hannun. Shi ko Hebru sai aka ga jini na malalowa ta kwiɓin cikinsa. Jim kaɗan sai hannun daman na Sarki Dijjalu ya gutsure ya faɗo ƙasa, shi ma ya sulale ƙasa sumamme. Shi ko Hebru sai ɓingire ƙasa ya kama shure-shuren mutuwa. Cikin tsananin ɗimota Sarki Maharaz da Imnal suka ruga zuwa kan Hebru. Tun daga nesa suka fara rusa ihu suka fashe da kuka. A ɓangaren Sarki Dijjalu kuwa dakarunsa ne suka rugo da gudu, suka ɗauke shi yana cikin halin suman, suka ruga da shi zuwa can cikin sansanin su. Lokacin da Imnal da Sarki Maharaz suka iso kan Hebru yana ta kakarin mutuwa, sai suka durƙusa a gabansa suka sake fashewa da matsanancin kuka, saboda sun lura da raunin da ke kwiɓin cikin nasa. Sun ga kuma raunin nan ya rame zururu, babu yadda za a yi rayu.
Hannun Hibru na karkarwa ya kamo hannun Sarki Maharaz ya ɗora bisa ƙirjinsa. Suka ƙura juna idanu. Cikin matuƙar ƙarfin hali Hibru ya buɗe baki da kyare ce, ya kai abokina, yau fa ranar rabuwar mu ta zo. Tabbas mutuwa zan yanzu, ba zan tashi ba. Na alfahari da wannan mutuwa tawa domin na mutu ne a filin daga bisa kare ƙasata da mutuncinka. Sannan na alfahari da cewar na sare wa Sarki Dijala hannu ɗaya har ya bar duniya ba zai taɓa manta da ni ba. Na cusa masa baƙin cikin da zai tafi da shi har kabarinsa. Ko da Hibir ya zo na zancensa sai Sarki Maharaz ya taso shi zaune ya rungume shi, yana mai fashewa da sabon kuka ya ce, ya kai masoyina, babban amini na, saboda me za ka tafi ka banna a cikin wannan duniya wacce ba ta da daɗin zama idan babu masoyi? Ka sani cewa an banda 'yata Malaifa, ba ni da kowa sai kai. Gashi za ka mutu a daidai lokacin da zan samu duniya ne maka sakayya bisa bautar da kai min game da nuna tsantsan so da ƙauna. Aikwatin da har tafiya za ka yi, ni ma ina mai roƙon Darbuza da ya gaggauta ɗak. Kafin Sarki Maharaz ya gama rufe bakinsa ma, sai Hibir ya rufe masa baki da tafin hannunsa ya ce, idan kai ma ka tafi, waye zai ga auren 'ya'yanmu kenan? Ya kai masoyina, komai rintsi da tsanani, lalle ka rayu a wannan yaƙi, ko da ko ba mu samu nasarar mallakar takobin Saifin Lijara ba. Burina kawai shine kai da Imnal da Gimbiya Mulaifa ku koma gida a raye. Sa'ad da Hibir ya zo na zancensa sai Sarki Maharaz ya sake fashiya da sabon kuka ya ce, ya kai masoyina, kai sani cewa bakin alƙalami ya bushe, domin kafin mu baro gida mai girma Darbuza ya tabbatar min da cewa mutum huɗu ne kacal za su tsira a wannan filin yaƙi, kuma mutum biyu daga cikin abokan gaba ne, sannan mutum biyu daga cikinmu. Kaga kenan tsakanin ni, Imnal da Mulaifa dole ne ɗayan mu ya mutu. Ko da jin wannan batu sai Hebru ya ci gaba da kakar mutuwa da zafi, al'amuran da ya ɗimota su Imnal kenan. Imnal ya saurayi ya karɓi Hebru daga hannun Sarki Maharaz ya rungume shi a ƙirjinsa, yana mai tsala ihun baƙin ciki sa'ad da hawa yake ta kwararowa daga cikin idanun nasa. A sannan ne Hebru ya ɗan dawo cikin hankalinsa kaɗan, ya dubi Imnal ya masa murmushin ƙarfin hali ya ce, ya kai ɗana, ka zama mai juriya bisa rashina. Ina mai farin cikin kasancewar zan mutu akan tafin hannunka kamar yadda mahaifina ya mutu akan tafin hannuna kuma a filin yaƙi. Kai ma ne maka fatan mutuwa irin ta manyan mazaje a ƙarshen rayuwarka. Ina fatan ba za ka manta da wasiyata ba akan masoyiyarka Mulaifa. A wani lokaci Mulaifa na can nesa da su kaɗan tana ta fama rusa kuka, ta kasa ƙarasowa inda suke. Hibir ya juyar da kansa ya dubi inda Mulaifa ke tsaye a lokacin da idanunsa ke ganin ta dishi-dishi. Sannan ya waigo ya dubi Imnal ya masa kallon ƙarshe. A haka idanunsa suka kafe yana yi wa Imnal murmushi, kuma gaba ɗayan jikinsa ya sandare. Imnal bai san cewa Hibir ya mutu ba sai da ya lura da cewa idanunsa sun daina ƙiftawa. Ko da ya fahimci hakan sai ya tsandara uban ihu wanda ya firgita komai da kowa da ke cikin dajin. Nan take shi da Sarki Maharaz suka kankame gawa Hibir a jikinsu suna masu fashewa da matsanancin kuka. A sannan ne ita ma Gimbiya Mulaifa ta rugo da gudu ta faɗa kan gawa Hibiru ta taya su kuka. To ma sauraron ma nan za mu sa aya cikin wannan filin da muke karanto muku littafin nan mazan jiya na huɗu, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ni Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.